Barka da shigowa sashen gidan TV zamani, wato Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryen. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji cewa mahaifiya Janar Buratai ta rasu, wadda za a yi jana'izar ta a gobe da misalin ƙarfe 8 a Maiduguri. Wannan gidan TV zamani wato Hausa TV yana ƙara jajantawa kafatanin waɗanda wannan mutuwa ta shafa da kuma dukkanin mace-macen da aka yi a jihar Kano da kuma Maiduguri da kuma dukkan wani musulmi da ya rasa wani nashi jajen Allah Ubangiji ya bashi haƙurin jurewa. Duba da yadda gwamnatin jihar Kano ta sa kafar wando ɗaya da 'yan kasuwa, yadda suka amince da dokar da ta sanya musu na sai da kayan masarufi akan farashin da suke siyarwa da. Gwamnatin jihar Kano dai ta tuntuɓi shugabanni waɗanda suke siyar da kayayyakin masarufin cewa me yasa suka ƙara waɗannan kuɗaɗe, duba da yadda yanzu ake cikin watan Ramadan kuma ake ɗauke da wata mummunar cuta a cikin jihar. Inda suka gaya wa gwamnatin jihar da cewa su ba su ƙara koda naira ɗaya ba akan wayannan farashi. Hakan ya sanya gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sanya kafar wando ɗaya da 'yan kasuwan jihar Kano. An fara buɗe sto ɗin mutane waɗanda suka ɓoye kayayyaki duba da yadda watan Ramadan yake, suka ce sai wata ya ja za su fito da shi domin ƙara kuɗin da suka ga ya dace da siyarwa. Sannan kuma an ɗebi waɗannan kaya ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje an rabawa wasu waɗanda suke da buƙatar waɗannan kayayyaki. Sannan kuma ya ce wannan gwaji ne duba da yadda za mu ci gaba da tono dukkanin waɗanda suke ɓoye kaya da ajiye kayayyakin da suke so sai lokaci ya yi za su fara siyarwa. Sannan kuma sun ji hankalin 'yan kasuwa da su tausaya wa al'umma kuma su rinka yin abin da za su samu aljannar Firdaus, duba da yadda ka kyautatawa mai azumi ko kuma ka kyautatawa harkar kasuwancinka za ka rinka samun yaduwar ci gaba da arziki da ɗorewa mai kyau. Nan kuma ɓangaren Dr. Abdullahi Umar Ganduje sun bayyana cewa sun samu waɗannan tallafi da gwamnatin tarayya take ƙoƙarin bayarwa domin magance masu cutar coronavirus. Sannan kuma an fara nuna bidiyoyin yadda ake ci gaba da tsare masu cutar coronavirus, duba da yadda waɗansu suke ta yada jita-jita cewar wai ina masu cutar suke. Gwamnatin jihar Kano dai ta ci gaba da lalubo hotuna da bidiyoyi mai motsi yadda ake kula da masu cutar coronavirus yayin da ake ba su magani da kuma kulawa mai kyau a asibitocin da suke kwance. To daga nan tashar Hausa TV kuke kallon yadda muke kawo muku rahoton audio, yanzu muka kawo muku shi a zahiri, duba da yadda masu kallon mu suke so su ga yadda muke gabatar da shirye-shirye. To muna amfani da na'urori daban-daban don tace magana da kuma sanya sauti mai kyau. To wannan na'ura da kuke gani da ita muke kawo muku shirye-shiryenmu, wannan mun gwada muku ne kamar yadda za ku ga samfurin yadda muke yin aiki. To Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu kuma ya sa aljannar Firdaus ce makomanmu kuma ya karɓi dukkan ibadunmu. Barkan ku ne. Kar ku manta ku latsa mana subscribe a ƙasa, ku danna ƙararrawa, hakan zai ba ku damar da mun saki sababbin shirye-shiryenmu ku gansu direct a cikin wayoyinku. Mun gode.